To alhamdulillah jama'a, a taƙaice dai Trump ya kusan ya jefar da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Kuna ganin cewa wannan ƙwallon mangwaron zai jefi kuwa, ko kuma idan duka ya duka na ko ina ƙyalewa ake, na kai kawai ake karewa? A yau ɗin aka hango Trump a fusace ya fito yana jawa ƙasar mamaya, musamman Benjamin Netanyahu, kunne akan cewa ya gaggauta ficewa daga ƙasar mamaya, ya gaggauta ficewa daga kudancin Lebanon, gurin da yake ta yunƙurin karewa. Idan kuma bai fice ba fa, to fa duk abin da ya same shi babu ruwansa. Duk hauɗin da bala'in da ya same shi babu ruwansa. A inda Netanyahu yake ganin cewa ya isa kuma sannan ba zai janye ba, sannan zai ci gaba da kai hare-hare, a daidai lokacin da dakarun a bayanan sirri wanda ya je ƙasar Amerikan cewa dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon, suna wani yunkurin farmaki da kuma kashe, wato kashe sojojinsa gabaki ɗaya, da kuma yin kutse a wasu yankuna na ƙasar mamaya, a inda ƙasar mamaya jamhuriyar musulunci kuma take ci gaba da jan kunne da cewa akan cewa su yi ƙoƙarin fita. Sannan kuma duk wani yunkuri da ƙasar Amerikan take yi wa ƙasar mamaya akan kudancin Lebanon ta janye. Duk wani yunkuri da wani mugun nufi da kuma wani yunkuri da take yi ɓangaren Siriya ne da shi kanshi ɓangaren cikin Lebanon ne, to ƙasar American ta yi ƙoƙari ta janye, sannan kuma a fitar a ƙasar mamaya ta yi ƙoƙari ta fice daga wannan yankin. Idan ko bata fita ba fa, to duk abin da ya samu ba a duk abin da ya samu su suka jawo kansa. Nan take Benjamin Trump ya fito yana cewa Benjamin Netanyahu yana da taurin kai sosai, sannan ya gaya masa magana ɗaya, ya gaya masa magana biyu fa, duk abin da ya same shi a wannan kudancin Lebanon fa babu ruwansa. Sannan kuma idan har bai fice ba fa, kar ya shiga wata masifa ya tunanin cewa za a kare shi, saboda duk wasu hannaye da yake tunanin cewa za a kare shi fa yanzu babu. Idan dukan za a yi, za a yi duka ne bila adadin, yanda ƙasar America ba yanda ta iya sai dai ta zuba masa ido ta kalle sa. Dama irin wannan damar muke so a zo lokacin da za a sa ta a gaba, a sa ta a gaba, a yi ta dukanta, sannan kuma babu wani hannu ko kuma wata bishiya da za ta kawo mata ɗauki, musamman ƙasar Amerika, inda ƙasar Amerika ta tabbatar da cewa fa a yanzu shirye-shiryen jamhuriyar musulunci ya wuce tunanin mai tunani. Ita kanta ƙasar Amerika ɗin ko kuma shugaban ƙasar Amerika ɗin, barantana sojojinsa ba su tsira ba, barantana kuma ƙasar da ake ma ɗaukanta ba a matsayin ƙasa ba. To Benjamin Netanyahu, Trump da ya fito ya ja musu kunne da cewa su yi ƙoƙari su fice a wannan yankin da kuma wani yanki na Palestine, su dakata tukunna har a kai matakin yin yarjejeniya. Idan kuma ba haka ba fa, to fa Netanyahu zai iya ja su cikin masifa, ko kuma yana mai ja masa kunne duk abin da ya same sa shi ya jawo kansa. To a ci gaba da addu'a. Yanzu dai kalamun jamhuriyar musulunci da take yi shi kaɗai Trump yake amfani da shi kuma yake goya mai baya. Idan kuma ya ƙoƙari ya ce nasa zai yi, to zai gani, zai gani a ƙwaryar sansa ne. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai ya haɗa da su a gama. To jama'a, wannan shine kun kira ruwa kuma gashi ruwa yana ta dukan ku. Ƙasar American sun ɗauki wuƙa sun daɓa kansu da kansu, musamman a ɗan wannan kwanakin da ake fafatawa ta ko ta ina, ta ko ta ina ake fafatawa, amma ta inda fafatawa ta zama tsakanin munafukan musulmai da kuma musulmai na gaskiya. Wato Iran ta koya wa annan mutanen hankali. Me ta koya musu? A yanda suka yi believing kuma suka yarda da shi cewa su ƙasar American da kuma dukkan mabiya ƙasar American, duk inda suke a duniyar nan, duk inda aka kashe shugaba to an ci yaƙi, ba abin da ya rage sai dai kawai a yi mubaya'a ko kuma a je a yi ta cin, a yi ta samun nasara a yaƙi, a yi ta samun nasara a yaƙi. To duk duniya babu wanda ta kuncewa wannan rawanin da wannan believing ɗin da wannan yaddar da American ta yi da kuma munafukan ƙasashen Laraba da dukkan mabiyanta. Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ita kaɗai ce ta naɗa wannan rawanin gabaki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci an kashe mata shugabanninta akalla ba a kasara ba daga fara wannan yaƙin zuwa yanzu sama da guda 10, a ciki har da shugaban musulunci, wato har da shugaban juyin juya halin musulunci, wato Sayyid Ayatollah Khamenei, wanda gabaki ɗaya duniya ce ta jijjiga. Ba wai jamhuriyar musulunci ce ta jijjiga ba, duniyar musulunci ce ta jijjiga, duniyar musulunci ce ta jijjiga gabaki ɗaya a lokacin da aka kashe shi. Akwai wanda a wani lokacin kiran mu a waya ma suke suna cewa mu daina, cewa mu daina damun su da surutu, kawai an ci Iran da yaƙi, an ci musulmai da yaƙi, bai kamata ba, yanzu gashi na an kashe shugaban su. Akwai wannan wanda suka biyo ni a voice, suka mun bidiyo, suka mun recording ma sun fi mutum 100 banda na comment. Kawai mu ja baki mai shiru, babu wani nasara da Iran take samu. To idan muka ɗauko wancan lokacin, su kansu Turawan a wannan lokacin, musamman ƙasar Amerika da ƙasar mamaya, kawai sun ci yaƙi, ba abin da ya rage illa iyaka kawai sun gama, sun yi believing da sun ci duniyar musulunci da yaƙi gabaki ɗaya. Amma jamhuriyar musulunci ta zo ta naɗe musu rawanin su gabaki ɗaya, ta nuna musu ba haka ba ne ba. Kashe shugaba ta da na ƙasa ne, ba wai kwantar da na ƙasa ba ne. Idan su ne, idan aka kashe shugaba to an kwantar da ku ne gabaki ɗaya. Yau gashi jamhuriyar musulunci ta kwantar da ƙasar American, ta yanka ta da wuka, kuma gashi dukkan yaran ƙasar American cin su ake da yaƙi. Idan nace ta yanka ƙasar American, ta ci ta yanka mata wuka, shine yaƙin da aka yi na kwana 40 zuwa na wata 2 da kuma na kwana 12, da kuma yadda jamhuriyar musulunci ta dinga farmakar.
Ta dinga farmakan base base na ƙasar American da ƙasar mamaya, ta yi mata dugu-dugu, sannan ta sa shugaban ƙasar American ya shiga cikin kwantina ta abinci, aka fitar da shi zuwa ƙasar American. Shi kaɗai ya riga ya karya American, an ci ta da yaƙi. Ba a kashe Trump ba, amma an kashe ta a duniyance. Me yasa? Boss ɗinku wanda idan ya ce ku je, da ihu za ku je, kuna nasara, kuna komai, amma yau shine yake ɓuya, ake ɓuyar da shi, ake fita da shi, yake ƙoƙarin solving ɗin ransa. To kai magoya bayansa, idan kuka ga wannan, me za ku ɗauka? Sai ku ɗauka to wanda muke ganin zaki ne ma, idan muka yi ihu, idan abu ya tirje mana, shi zai zo ya nuna mana mafita, shi zai zo ya taimake mu, shi kanshi neman fita ake yi, ina mu kuma da in mun je ya za a yi da mu? To abin da yake faruwa da ƙasar American kenan. Ƙasar American tana so ta janye kanta a wannan yaƙin, ta haɗa duniyar musulunci, saboda su ɗin sun buga, sun buga, babu nasara. Kafiran sun buga, sun buga, babu nasara. Makiya Allah, makiya manzan Allah sun buga, sun buga, babu nasara. To sai suke so su yi amfani da munafukan musulman, su zugo su, su ba su makamai. To gashi an sa munafukan musulman a gaba, kuma kullun shan kashi suke yi, kullun da gargaza su ake, sun rasa yadda za su yi. To yanzu sun rasa yadda za su yi. Wato irin niyyar da aka yi wa jamhuriyar musulunci, da yadda ake ganin za a kai ta ƙasa, da yadda ake ganin idan aka mata wannan abubuwan an riga an kwantar da ita kenan, sai ga abin yana samun su a cikin 'yan kwanakin nan. Ku je ku duba duk inda ake yaƙi da ƙasar Amerika, an dai a Middle East ne, zaka samu duk da ƙarfin da suke da, duk da makaman da suke da, duk da kuɗin da suke da, duk da haɗin gwiwan da suke da, sai ka ga ƙasar da suka tunkara, sai ga ita take samun nasara a kansu, kamar ƙasar Yemen kenan. Ka je ka duba ga irin yadda ake fafatawa da yadda kuma suke samun nasara akan ƙasashen da suka haɗa kai wajen kurmushe su. Ka je ka duba yanzu gashi nan an je an samu shugaban ƙasar Syria, ana nan an haɗa makaman, an yi komai, an yi komai, bin su ake yi, wato ana so a tura shi ya je ya shiga Labanan, yana nan yana ja da baya. Saboda me? Saboda ya san da cewa ba zai yi nasara ba, tun da gashi ku ɗin da ku kuka fara da farko, ku kuka fara da farko, wanda idan yaƙi yayi yaƙi a cikin ƙasa, ku ake kira ku kwantar da wannan yaƙin. Idan wanda kuke so ne, ku taimaka mai ya kashe wanda ba kwa so, ya zo ya ci gaba da mulki. Amma ku ne aka fara da ku daga farko, amma gashi na an kore ku, an yi cuku cuku da ku, amma gashi ne yanzu kun dawo gurin mu kuma kun ce mu ba za mu shiga ba, amma ga makamai, ga taimako za mu baku. To ta ya za a yi ku da kuke taimakawa a yi nasara, yau ku ne kuke koma baya kuma kuke ganin cewa ku ba za ku shigo ba, amma za ku ba da makamai? Ta ya za a yi nasara? Yanzu gashi abin ya korme tsakanin su ga baki ɗaya, sun rasa gabar, sun rasa yamma. Shi yasa muke gaya muku cewa jamhuri kasa shugaba a zamanin da, a lokacin baya, su shine a tunaninsu shine nasara, amma yanzu gashi kashe shugaba ya jawo nasarar da ana tunanin cewa ma har ma yanzu ƙasar America tsoro take ta kashe wani shugaba a jamhuriyar musulunci ko a wasu mayaka, saboda an san wanda za a daura din sai ya fi shi zafi. Idan kuma ya fi shi zafi din, sai an yi dana san, saboda wancan akwai hanyoyin da za a ba a zauna, akwai hanyoyin da za a ba a zauna a yi sulhu a yi. To duk wanda aka kashe aka daura shi kuma babu wannan hanyar, sai abin da ya ci gaba kenan. To wannan shine ake cewa gaba ta koma baya, gaba ta koma baya. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ana nasara wallahi. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su a
Shugaban rundunar tsaron juyin juya hali, shugaban rundunar tsaron Iran ya ce a gaya ma Benjamin Netanyahu da Donald Trump, zurun ba ta cin zurun fa, sai dai a yi zuru-zuru. Mu mun fito ne ko nasara ko shahada. Na daɗe da gaya maku cewa ka kiyaye mutumin da yake yaƙi da tunanin cewa in ma ka kashe shi shahada yayi, in ma ka kashe shi can ya nufa. Wannan mutumin ba zai taɓa maka saranda ba. Yau ga Donald Trump yana ta faman ya za a iya fita daga wannan yaƙin, abin ya ci tura. Ya amince da yarjejeniya mai kunshe da muradai 14 na Iran, amma duk da haka still dai ana nan ana jika, ba an gudu ba a tsira ba. Ga Benjamin Netanyahu can ɓangaren ya ce shi ba zai haƙura, bai shirya fita yaƙi ba. Yanzu bari mu ga inda shi Donald Trump zai yi. Majalisar dokokin Amerika sun taso shi a gaba a kowane hali ya fita daga wannan yaƙi, ya fitar da Amerika daga wannan yaƙin, ba sa buƙatan wannan yaƙin. Yanzu bari mu gani, Trump ya shiga one way, hanyar hannu ɗaya, ba kaucewa. Wannan ita ce magana.